بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن فضائل يوم عاشوراء. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Lata'if Al-Ma'arif, yau za mu tashi a darasi na bakwai. Yau muna 16 ga Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda ya dace da 1 ga watan 12, shekara ta 2020. An ba a manta ba, a darasi da ya gabata muna karatu ne inda malam yake bayanin abin nan watan Al-Muharram. Watan Al-Muharram ya yi bayani game da falala azumi a wannan wata, sannan da kuma bayani akan qiyamul laili. To sai malam yake cewa min fada'ili yawmi Ashura. Yayi bayani a baya kaɗan akan rana Ashura, sai ya ci gaba da bayani, ya ce yana daga cikin falala na rana Ashura annahu yawmun taballahu fihi ala qaumin. Rana Ashura rana ce wacce Allah ta'ala ya karɓi tuban wasu mutane waɗanda suka yi laifi. Fa fi hadisi Aliyin alladhi kharrajahu Tirmizi, a cikin hadisin Sayyidina Ali na Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Tirmizi ya rawaito, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala li rajulin, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da wani mutum, in kunta sa'iman shahran, in ka kasance za ka yi azumi a wani wata ba da Ramadana, bayan wata Ramadan, fasum, ka yi azumi al-Muharram, a watan al-Muharram. Har in za ka yi azumi a wani wata, kamar yadda muka karanta a baya, yana nufin ka azumci mafi yawan kwanakin watan ko ma watan baki ɗaya. In za ka yi bayan watan Ramadan, to ka yi a watan Muharram. Fa inna fihi, saboda a cikin wannan wata akwai a cikinsa yauman, wata rana, taballahu fihi ala qaumin, da Allah ta'ala ya karɓi tuban wasu mutane, ya fe musu laifi da suka aikata. Wa yatubu fihi ala akharina, kuma Allah ta'ala yana karɓar tuban wasu waɗanda su ma suka tuba a cikin wannan wata. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yatubu fihi ala akharina, kuma Allah yana karɓar tuban wasu ma, ya ce hathul linnasi ala tajdidi taubati, akwai zaburarwa da kwadaitarwa ga mutane cewa su sabunta tuba, annasuh, tuba wacce yake tuban na gaskiya, fi yaumi Ashura, a ranar Ashura. Wa tarjiyatun liqabuli tauba, kuma akwai kyakkyawan fata cewa wanda ya tuba a wannan rana za a karɓi tubarsa. Mimman taba fihi ila Allah min dhunubihi, na wanda ya tuba zuwa ga Allah daga laifinsa a wannan rana, Allah zai karɓi tubansa. Kama taba fihi ala man qablahum, kama yadda Allah ta'ala ya karɓi tuban waɗanda suka gabace shi. Ma'ana wannan hadisi yana nuna cewa kamar yadda Allah ya yafe wasu a baya a wannan rana ta Ashura, haka ma in mutum ya tuba a yau, in ya dace da Ashura, Allah zai karɓi tubansa. Shine ma'anar wa yatubu fihi ala akharina, kuma Allah yana karɓar tubar wasu ma. Wa kad qala Allah ta'ala an Adam, kuma hakika Allah ta'ala ya faɗa game da annabi Adam, ya ce fatalaqqa Adam min rabbih kalimatin fataba alai. Annabi Adam alaihi salam sai talaqqa, ma'ana ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa, ya wato tuba zuwa ga Allah da waɗannan kalmomi, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, domin Allah ta'ala shi mai yawan karɓar tuba ne, at-tawwab ar-rahim, ko mai yawan jin kai. Wa akhbara anhu wa an zawjihi annahuma qala, Allah ta'ala ya bayar da labari game da annabi Adam alaihi salam da matarsa Nana Hawwa cewa sun faɗa yayin da suka yi kuskure, suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka ji kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, lalle za mu zamo daga cikin waɗanda suke masu asara. Babban malami Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, yake cewa itiraful mudhnibi bi zambihi, yayin da mai zunubi yayi ikirari Da zunubinsa, ma'ana bayan yayi laifi ya yarda yayi laifin, ma'an nadami alaihi, tare da nadama akan kuskure, taubatun maqbula, wannan shine tuba wadda za a karɓa. Ma'ana tuba wadda Allah yake karɓa a wajen wanda yayi laifi kuma ya tuba shine wanda ya ƙunshi ikirari da kuskure, ka yarda cewa ka yi kuskure, ka saba wa Allah, ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma ka yi nadama a bisa wannan kuskure. In ka yi wannan, to mala ya ce wannan shine wato abin da Allah ta'ala yake karɓar tuban bawa a kai. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim. Sannan ga wasu can, akharuna, wasu kuma, i'tarafu, sun yi ikirari, bi dhunubihim, akan zunubin da suka aikata. Khalatu amalan saliha, waɗannan mutane sun cuɗanya aiki wanda yake nagari, wa akhara sayyi'an, da kuma wani aiki wanda yake na kuskure. Asallahu an yatuba alaihim, lalle Allah ta'ala zai karɓi tubansu. Asa a nan tabbaci ne cewa lalle Allah zai karɓi tubansu. Ma'ana wannan aya Allah ya yi bayanin waɗanda suka yi laifi kuma suka yi ikirari akan laifinsu. Sun yi aikin laifi bayan da sun yi aiki na daidai, aiki na alkhairi, kuma suka biyo baya da kuskure, sai suka yi ikirari cewa sun yi kuskure. Sai Allah ta'ala ya ce tabbas tunda sun tuba sun yi ikirari akan kuskuren su, Allah ta'ala zai yafe musu. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, innal abda, lalle bawa, idza i'tarafa bi dhanbihi, idan yayi laifi sannan ya ikirari ya yadda cewa yayi laifi, thumma taba, akan wannan kuma ya tuba, taba Allahu alaihi, Allah zai karɓi tubansa. Wa fi du'a al-istiftahi, a cikin addu'a wacce ake yi in za a buɗe sallah, alladhi kana nabi sallallahu alaihi wasallama yastaftihu biha, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake buɗe sallarsa da ita, yana cewa ita wannan addu'a, Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, babu wani abin bauta da dacewa da cancanta in ba kai ba, zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa ataraftu bi dhanbi, ina ikirari akan kurakuraina, akan zunubina, faghfir li, ya Allah ka gafarta min, innahu, lalle yadda sha'anin yake, la yaghfiru dhunuba illa anta, babu wanda yake gafarta zunubai in ba kai ba ya Allah. Wannan addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buɗe sallarsa da ita, shine du'a al-istifta. Wa fi du'a allazi allamahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kuma dai cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ita lissiddiqi, ga Abubakar Siddiq, an ya kula fi salatihi, cewa sayyidina Abubakar da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma'aikin Allah, wace addu'a zan yi a sallata? Sai ya ce da shi, ka faɗa a cikin sallarka ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, ya Allah lalle na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, wato wajen aikata laifi, kuma babu wanda yake gafarta zunubai in ba kai ba, faghfir li maghfiratan min indika, ya Allah ka gafarta min gafara daga wajenka, warhamni, ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, domin kai ya Allah kai ne wanda yake mai yawan gafara kuma mai jin kai. A wannan ma addu'ar da manzon Allah ya koya wa Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, cewa yayi a cikin sallarsa, akwai mai itirafi, akwai ikirari cewa na yi kuskure, ya Allah ka gafarta mu. Wa fi hadisi Shaddad ibn Aus, a cikin wani hadisi na Shaddad dan Aus, Allah ya kara masa yadda, ani nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi ya ce, sayyidul istighfar, shugaban dukkan istighfari shine an yaqula al-abdu, bawa ya ce, Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, babu wani abin bauta da cancanta in ba kai ba, khalaqtani, ya Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni kuma bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, ni kuma ya Allah ina tsaye akan alkawarinka. Wato ahd da wa'ad da Hausa duk suna nufin alkawari.
Ina tsaye a bisa alkawari da na yi maka ya Ubangiji, na bauta maka kai ɗaya, na yi maka da'a mastata'tu, gwargwadon iyawata. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsarinka ya Allah daga sharrin abin da na aikata. Abu'u bi ni'matika alayya, ina wato abu'u ma'ana ina ikirari, shine abu'u, ina yarda cewa na ni kai kayi min ni'imomi ya Allah gare ni. Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina ikirari cewa ni na aikata kurakurai, na aikata zunubi. Faghfirli, ya Allah ka gafarta min. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle yadda abin yake babu wanda yake gafarta zunubi in ba kai ba ya Allah. Kaga a wannan sayyidul istighfari shi ma ya ƙunshi me? Bawa ya yarda da cewa Allah ya yi masa ni'ima, ya yi ikirari da ni'imar da Allah ya yi masa, sannan kuma ya yi ikirari da cewa shi mai kuskure ne, ya saba wa Allah. A bisa wannan ikirarin ya ce Allah ta'ala ya gafarta masa, kuma ya yarda cewa babu wanda yake gafarta zunubai in ba Allah shi kaɗai ba. Shine malai yake cewa al-i'tirafu yamhu al-iqtiraf. Ikirari da kuskure, ka ce ya Allah na yi kuskure, ya Allah ka yafe mu, wannan ikirari ɗin yamhu yana shafe al-iqtiraf, kuskuren da aka aikata. Ikirari da kuskure cewa na yi sababi ne na a shafe wannan laifin. Kama kila, kama yadda masu hikima suke cewa fa inna i'tirafal mar'i yamhu iqtirafahu, lalle idan mutum yayi kuskure yarda cewa yayi kuskure, to a bisa wannan ana shafe masa kurakuransa. Kama anna inkara dhunubi dhunubu, kama yadda mutum yayi laifi kuma ya ƙi yarda cewa yayi wannan laifi ne akan laifi. Wannan tsakanin bawa ne da wa? Da mahalicci. Walillahi almathalul a'la. Shi yasa idan aka je gaban hukuma, 'yan sanda me suke cewa? Ka faɗi kuskurenka, in ka yi laifi shikenan maganar ta wuce, a yi magana akan wannan kuskuren shikenan. Amma in ka yi kuskure ka ce baka yi ba, sannan daga baya aka yi bincike mutum ya ce ya yi, to yanzu laifinsa guda nawa ne? Biyu, don ya wahal da mutane. Ko a wajen hukuma haka ne, to a wajen Allah ma haka ne, a wajen ubangijin bayi ma haka ne. Ba sai ka yi, Allah ya sani, ka yi ikirari cewa ya Allah na yi kuskure, Allah ka yafe mu. To in ka yi haka sai Allah ya yafe mu. Qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suke cewa Adamu ukhrija min aljannati bi dhanbin wahid. Annabi Adam Allah ya fitar da shi daga aljanna da zunubi nawa? Ɗaya. Shine me? Ya ci bishiyar da aka ce kada ya ci. Wa antum, ya ce ku kuma mu kenan, ta'maluna dhunuba wa tukthiruna minha, kun yi zunubai masu yawa. Kowane ɗaya yanzu a cikin mu in za a zauna tsakaninsa da mahalicci a ce zunubi nawa kai, nawa za mu lissafo? Babu adadi, Allah kaɗai ya sani, mu ba za mu iya tuna ba. Wa turiduna an tadkhulu biha aljanna, kuma bayi ba ga zunubi mai yawa, amma ba mutum baya jin komai a ransa, kawai jira yake mala'ikan mutuwa in ya zo a ce udkhulul jannata bisalam, shiga aljanna salin alim. Amma fa ga kurakurai babu adadi. To dan me bawa yake irin wannan tunanin? Annabi Adam zunubi nawa ya aka fidda shi ga aljanna? Ɗaya. To kai kayi babu adadi, kuma yanzu kana so koma ina? Aljanna. Kana ganin hakan kayi wa kanka adalci? Ai ya kamata ka risina, ya kamata ka yi ikirari, ya kamata ga annabi Adam zunubi ɗaya, amma ka duba yadda ya nuna tuba da kuma nadamarsa. Kai kuma zunubi nawa kai? Ka yi nadama? Ka nuna alamar risinawa da cewa ka yi kurakurai don kana so ka koma aljanna inda aka fidda annabi Adam? Zunubi ɗaya aka fidda shi, kai kuma ka yi ba adadi, kana so ka koma gida. Kaga kamar abin ma'ana akwai alamar yawa, akwai dai matsala. To kana buƙatar ka yi nadama a bisa kurakurai da kai don kana so ka koma gidan aljanna. Kama kila, kamar yadda mai hikima yake cewa tasilu dhunuba ila dhunubi wa tartaji, kana zunubi akan bayan wani zunubin kuma kana ƙauna kana fata darajar janani biha wa fawzal abidi, kana so ka shiga aljanna ka tattaka matattakala dan aljanna hawa hawa ce, so ma kake ka tafi can sama a gidan aljanna bayan ka Kurakuranka ga sunan babu adadi. Kana so ka ribaci shiga aljanna, kama hau sama a gidan aljanna. Wa nasita anna Allah akhraja Adama, ka manta cewa Allah ta'ala ya fidda annabi Adam ne minha, daga aljanna, ila duniya, ya sauko da shi gidan wahala, gidan duniya, bi zambin wahidin, da zunubi guda ɗaya. Ka manta? To in baka manta ba ya kamata ka gyara. In ka tuna to sai ka yi me? Ka yi nadama, ka gyara kurakuranka. Mala ya ce al'ajabu, abin mamaki, mimman Arafa rabbahu thumma asahu, wanda ya san matsayin Ubangiji kuma yake saba masa. Akwai abin mamaki. Yanzu kai baka san Allah ta'ala shi ya halice ka ba? Baka san Allah ta'ala duk ni'imar da kake ci cikinta shi ya yi maka ita ba? Baka san Allah shi ya maka mafi girman ni'ima ba, da dace da imani da musulunci, wadda kake fata in ka mutu a kai ka shiga aljanna ka tsira a lahira? Duk ba Allah ne ma wannan ni'imar ba? Amma kuma Allah yana ganin ka, ba za ka ɓuya gare shi ba, amma duk da haka ke saba masa. Abin mamaki. Wa Arafa shaytana summa ata'ahu. Yanzu kai baka san waye shaydan ba? Shine wanda ya hilaci kakanka annabi Adam har ya fidda shi daga aljanna, ya sa ya saba, ya zamo sababi na saban Allah. Kuma baka san Allah ya ce ba, inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, cewa shaydan abokin gabar ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Allah ya gaya muku wannan, duk kun manta ba ku sani ba. Allah ya ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya, yanzu za ku riƙi shaydan da zuriyarsa da mutanensa, mabiyansa a matsayin auliya, masoya, min duni, kuma bayana, inji Allah, wa hum lakum adu, alhali abokan gaba ku ne. Sai Allah ya ce bi'sa lidh-dhalimin badala, wadai da wannan musanye da azzalimai suka yi, suka bar Allah suka riƙi shaidan a matsayin wa waliyi, alhali shaidan abokin gabarsu ne. Bi'sa lidh-dhalimina badala, dai da wannan musanye akan ka riƙi Allah wanda ya maka dukkan wannan ni'ima, kuma wanda yake da wuta yake da aljanna, ka koma gare shi ka riƙe shi don ya jibince ka ka samu tsira, sai ka yi watsi da hanyar Allah ka riƙi shaidan abokin gaba a matsayin wato wanda kake so kake jibinta, alhali baya ƙaunarka, so yake ka halaka. To malai ya ce akwai ban mamaki a cikin wannan. Mala ya ce wasalat ilaikum ma'ashar al'ummati risalatun min abikum Ibrahim. Ya wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga wata wasiƙa, wani saƙo da aka kawo muku daga babanku Annabi Ibrahim, ma'a nabiyikum Muhammad, wadda annabinku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma alaihi assalam, amincin Allah ya tabbata gare su, Annabi Ibrahim da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saƙo ne Annabi Ibrahim ya ba wa annabi Muhammad yayin da suka haɗu a lokacin Mi'raji a sama, ya ce ka kai wa al'ummarka. To shine mala ya ce ya al'umma, kun manta da wannan saƙon? To ga saƙon nan in kun manta da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ra'aitu lailata usri bi Ibrahim, daren da aka yi Isra'i na tafi sama, lokacin da Allah ta'ala ya gayyace ni ya sa mala'ika ya tafi da ni, na ga Annabi Ibrahim a sama. Faƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce da ni, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, aqri ummataka minni salam, ka gaya wa al'ummaka ina gaida su, in ji wa Annabi Ibrahim, ka ce ina gaida su, wa akhbirhum, kuma ka ba su labari, annal jannata azbatul ma, gidan aljanna ruwanta ina da daɗi, tayyibatu turba, ƙasarta wato daddaɗa ce zama a kanta, kuma akwai ni'ima a cikinta, wa annaha qi'an, kuma gidan aljanna a shimfiɗe take, babu tudu da gangare a gidan aljanna, a shimfiɗe take haka flat. Annaha qi'an, qi'an ma'ana mustawiya, ma'ana wato a kwance take a shimfiɗe. Ita aljanna babu tudu da kwari haka, kana hawa tudu ka faɗa kwari kana haki, babu haka aljanna. Aljanna shimfiɗa ce, ita ce qi'an. Wa anna ghirasaha, kuma abin da ake dashe da shi a aljanna, wanda in kana so a yi maka dashe a gidan aljanna, to abin da ake dashe da shi, sababin dashe a gidan aljanna Shine kalmomin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk yayin da ka faɗi kalmar nan, to za a dasa maka abin da shi a gidan aljanna. Kaga an dasa ma, ai kai ba kana waje ba ne da shan naka yana ciki. A me ake nufi kenan? Za ka shiga aljanna ka tadda abin da ka dasa da wannan kalmomi na me? Na zikiri, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kalmomi ne da in mutum yana faɗar su ana yi masa dashe a gidan aljanna. Za a gina ma gida kuma a dasa maka ni'ima a gidan aljanna. To kaga kenan yana kiran mu zuwa ga me? Zuwa ga yi wa Allah da'a da yawaita ambatan Allah da waɗannan kalmomi. Wa kharaja an-Nasa'i wa Tirmizi, Imam an-Nasa'i da Imam Tirmizi sun fidda hadisi an Jabir, daga Jabir na Abdullah, Allah ya kara musu yadda. An Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man kala, duk wanda ya ce subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, wurisat lahu nakhlatun fil janna. Za a dasa masa wato wata itaciyar dabino a gidan aljanna. Za a dasa masa wata itaciyar dabino a gidan aljanna. To wannan yana daga cikin falala na aikin alkhairi da kuma wato abin da ake samu na yafiya daga zunubai a wannan wata na me? Na Almuharram, musamman kuma a cikin rana Ashura, a cikin wannan wata na Almuharram. Kenan yana da kyau rana Ashura bayan azumi a yawaita me? Istighfari, kuma a yawaita me? Zikiri, a yawaita zikiri. Malaci almajlis al-thalis, majalisi na uku cikin bayani game da watan Almuharram. Yanzu yana mana bayani game da abubuwa muhimmai da ya kamata mu lura da su a watan Almuharram. To ga majalisi na uku, ya ce fi qudumil Hajj, shine an tafi aikin hajji a watan Zulhijja, ko an yi aikin hajji a watan Zulhijja. Alhaji ya tafi, watakila in a wancan zamani ne na mutanen da, watakila shekara ake ko wata 6 ko za a tafi aikin hajji, kuma sai abin da hali yayi sai an dawo. In kuma a zamaninmu ne, mutum ya tafi watakila a watan 11, watan Zulqa'ada, ya je a Makka ya yi sati 6 ko sati nawa ake yi bisa al'ada an daɗe a Makka, sati 4, sati 5, sati 6, duk akan yi, ya danganta wanda ya je aikin hajji. To kaga ya bar gida ya je aikin hajji, a ibada mai muhimmanci kuma doguwar tafiya. To ya je ya yi ibada da aikin hajji, zai dawo gida, ko ba haka ba? ‘Yan uwa da iyalai suna shauƙi, suna ɗoki su ga dawowarsa daga wannan ibada mai girma. To idan mutum ya je aikin hajji ya dawo gida a watan Almuharram zai dawo ko? Bisa al'ada a watan Muharram ake dawowa, tunda za a gama aikin hajji zuwa yaushe? Ana fita 8 ga Zulhijja a je Mina, 9 a je Arafa, 10 a je a yi jifa bayan an kwana Muzdalifa, 11, 12, 13 a zauna a Mina domin ambatan Allah. To kaga an gama 13 mutum ya fito, in dai ba ɗan garin Makka ba ne zai dawo gida, ko a makota ne nan ƙasar Makka, makotan Saudiya, kaga ai tafiya ce. Ya je aikin hajji akalla ya yi sati 2, akalla ya sati 2 ko kuma kwana, tunda wannan ma kwana nawa ne aka lissafa? 13. Kaga in ya dawo gida ko da a ranar zai kuma akalla ya yi sati 2, 14. To in ya dawo gida ya yake dawowa, a wane yanayi? In Allah ya yi masa dace da karɓa aikin hajjinsa. Shi ne malai ce fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce man hajja hadha albayt, wanda ya je aikin hajji ya ziyarci wannan ɗaki na Ka'aba, falam yarfuth, ya je ibadar aikin hajji bai yi batsa ba, walam yafsuk, bai yi fasikanci ba, raja'a min dhunubihi, in ya dawo gida zai dawo ne daga zunubansa ka yaumi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi.
Ma'ana ya zubda zunuban baki ɗaya, ya zubda zunuban baki ɗaya. Kenan wannan yana daga cikin falala ta zuwa aikin hajji. In mutum ya je aikin hajji kuma ya cika sharuɗan da aka ambata, bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, to za a yafe masa zunubansa baki ɗaya. In ya dawo gida zai dawo kamar ranar da aka haife shi, la salin alin, ba da zunubi ko ɗaya a kansa. Wannan yana cikin falalar aikin hajji. Malai ce mabanil islam al-khams, an gina musulunci akan ginshiƙai guda biyar. Kullu wahidin minha yukaffiru dhunub, kowane ɗaya a cikin waɗannan ginshiƙai ana kankare wa bawa zunubi da shi, wal khataya, da kurakurai, wa yahdimuha, kuma yana rushe kurakurai. Na farko shine me? Rukunan musulunci shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ba shi ba ne na farko? La ilaha illallah. Mala ya ce wa la ilaha illallah la tubqi zamban. Wannan kalma ta la ilaha illallah ba ta barin zunubi ko guda ɗaya. Wala yasbiquha amal, kuma dukkanin aiki ba wanda yake gaba da ita. La ilaha illallah, wato mutum idan ya faɗe ta, ya ƙudurce ma'anarta, ya yi aiki da abin take ƙunsa, to ba zai zunubi ɗaya ba zai saura tare da shi ba. Ko ya yi kuskure, wannan la ilaha illallah za ta kankare shi. Wala yasbiquha amal, kuma babu wani aiki wanda zai fi la ilaha illallah nauyi akan mizani da girman lada. Mala ya ce was salawatul khams, manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce salloli guda biyar su ne asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, wal juma'a ila al juma'a, da mutumin da ya ce sallar juma'a sannan wata juma'a ta zo ya kuma zuwa sallar juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, da mutumin da ya azumin wata Ramadan kuma Allah ya bashi dacewa ya rayu ya ga wani wata Ramadan ya kuma azumi, in yayi haka mukaffiratun lima bainahunna, kowane yana kankare abin da ke tsakaninsu na zunubai. Maji tunibatil kaba'ir, in dai an nisanci kaba'ira, in dai an nisanci kaba'ira. Ma'ana idan mutum ya sallah asuba, to duk abin da ya aikata na kuskure tsakanin isha'i da asuba an yi mai wannan sallah ta kankare. In yi sallah azhar, duk kurakurai da ya yi tsakanin asubahi da azhar, wannan sallah azhar ta yi mai ta kankare. Idan yi sallar la'asar, duk kurakurai da ya yi tsakanin azhar da la'asar, la'asar ta yi mai ta rushe shi. Sannan tsakanin magariba, la'asar da magariba, duk kurakurai da ya yi tsakanin la'asar da magariba, in yi sallar magariba ta yi mai sallar magariba ta rushe wannan kurakurai. Sannan kuma tsakanin magariba zuwa isha'i, sannan tsakanin isha'i zuwa asubahi. Shine ya ce as-salawatul khams, sallah biyar suna kankare abin da ke tsakanin su na me na kurakurai. Sannan haka aljuma'a ila juma'a, idan mutumin ya kasance wato har yayi ariyas, ma'ana yayi dan ƙari, ai akwai mamaki ko a ce sallah biyar kowace ana kankare, amma mutum har sai da ya ɗan yi ƙari, ma'ana salloli biyar ba su kankare masa ba a kwana bakwai, sai da ya ajiye ragowa na zanubai har ya kai ga juma'a. To in ya je juma'a, juma'a sai ta yi me? Sai ta rushe wancan ragowar. Idan salloli biyar ba su rushe ba, juma'a sai ta yi me? Sai ta rushe wannan kurakura. Wa ramadanu ila Ramadan, in ya kasance mai yawan sabo ne, sallah biyar da juma'a zuwa juma'a duk ba su goge mabba, sai da ya ajiye wani shinge na zunubi. To idan Ramadan ya zo ya yi azumin wata Ramadan, wannan ragowar da ya aje, Ramadan ya yi me? Ya rushe shi. Wato daga shekara zuwa shekara in ya yi tsawon rai, to za a kankare masa zunubin da ya yi shingi bayan sallah biyar, bayan juma'a zuwa juma'a. Ya ce da sharaɗi majituni batil kaba'ir, in dai ya nisanci kaba'ira, in dai ya nisanci kaba'ira. Kenan kaba'ira ce waɗannan ibadoji ba za su kankare ba kai tsaye, sai an yi mai, sai an tuba, sai an tuba zuwa ga Allah. Mala yake cewa was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara. Kuma manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama A cikin hadisi ingantacce ya ce kuma sadaka tana kankare zunubai, tana wato shafe zunubai, kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Idan aka kunna wuta sai aka zuba ruwa akan wutar, me zai faru? Wannan ruwan sai ya kashe wutar. To duk mutumin da yake yin sadaka, sadakar tasa tana kankare masa zunubai kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Wal hajju, aikin hajji, alladhi la rafatha fihi wala fusuq, wanda ba a yi batsa a ciki ba, ba a aikata fasikanci ba, yarji'u sahibuhu min dhunubihi, ma'abocin wannan aikin hajji in ya dawo gida zai dawo alhali ya kankare zunubansa, ka yaumi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wato wannan yake nuna maka cewa duk mutumin da musulmi wanda yake kan kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sannan kuma ya kiyaye wannan farillan, to in dai ya shiga wuta to akwai wata matsala a wani wajen, ko ba haka ba? Saboda ai ana shiga wuta ne bisa me? Bisa kurakurai, zunubai. To ga ayyukan da duk yayin da mutum yayi zai kankare zunubansa. To abin mamaki shine yadda mutum zai dage akan wani saɓon Allah wanda zai tara laifi har ya tafi wuta akan wannan laifin. Akwai ban mamaki, akwai ban mamaki. In dai mutum yana kiyaye farillai, bayan faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya kiyaye sallah, ya yi azumin Ramadana, ya ba da sadaka ko da ko bayi da dukiyar da zai ba da zakka, sannan ya je aikin hajji in ya samu dace, wannan kuma ya shiga wutar jahannama ranar alkiyama, kaga ai akwai ban mamaki a cikin sha'aninsa. Kenan laifin nasa ya wuce dukkan tunani. Amma in dai mutum ya tsaya ya kiyaye waɗannan wajibabbu, to ana yi masa kyakkyawan fata cewa insha Allahu ranar alkiyama zai samu tsira. Ka kenan kiyaye waɗannan al'amura suna da mai muhimmanci, suna da muhimmanci. Sai dai akwai wasu abubuwa watakila na can da can waɗanda ko da mutum ya kiyaye waɗannan watakila ba zai iya ƙetare su ba, musamman waɗanda suke da alaƙa da hakkokin bayi. Domin ai duk wannan hakkin Allah ne, ko ba haka ba? Inda matsalar take shine in duk ka tsatsallake wayannan, to bayi fa ƴan uwanka da ka shiga hakkinsu, hakkin iyaye, hakkin iyaye, hakkin iyalai wadda baka ba da hakkin da ya wajaba a kanka ba, hakkin 'ya'ya, hakkin maƙota, hakkin abokan hulɗa na yau da kullum. Kar ka manta kowane ana lissafi, ana ƙididdigewa. Wataƙila sallaka ta yi, ga tauhidi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya yi, babu shirka, sallah ta yi, ka kiyaye azumi, masha Allah, har zakka ma kana bayarwa yadda Allah ya ce, ka je aikin hajji ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kaga ana fata cewa baka da matsala. To amma sake duba ɗaya gefen, yaya kake tsakaninka da mahaifanka, yau ka rabu, yaya kuke yanzu, ya kuke tsakaninka da iyalanka wajen ba da hakki, ya kuke tsakaninka da 'ya'yanka, ya kuke tsakaninka da makota wajen ba da hakki, ya kake tsakaninka da hakkin amanar shugabanci watakila da Allah ya jarrabe ka an baka shugabanci a wani abin, yaya hakki tsakaninka da mai gidanka da ya baka kulawa da shago, ya hakki tsakaninka da wanda kai ɗan kasuwa ne izo ciniki wajenka ka rantse masa wallahi wannan hajar mai kyau ce, ashe akwai matsala, ko kuma ka bashi abin da yake kayi algus a ciki, ko kuma gashi nan mu'amaloli na rayuwa ya baka amana na ƙodago, kai masa gini, kai masa ƙira na kafinta ko wani abin, ko walda, kai masa kaza, kai masa kaza, kai masa ma'amalolin rayuwarka baki ɗaya, shi ba matsala duk ka ƙetare, ko kuma a'a akwai matsaloli a wayannan gaban. To haka ko da wancan yayi kyau, shi fa Allah ta'ala Mai rahama ne, mai jin kai, yana yafe zunubai kamar yadda muka karanta. To amma hakkokin bayin an je lahira fa, ya za ka yi da su? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin al-muflis, wanda yake tsiyatacce, wanda ya tsiyace. An ce maka muflis shine kamar a nan duniya misali kana da arziki ko mutum yana da arziki mai yawa, amma ya cicci basussuka, ya karɓa amanoni duk ya salwantar. Shikenan aka yi shi gaban alkali, abin da alkali zai ce at-taflis, wanda Hausa suke cewa fallasa, yanzu a fassara ta da fallasa, shine sai alkali ya ce a je a ƙididdike duk abin da wannan mutumin ya mallaka. Sai a ce yana da gidaje kamar guda 9 a unguwa kaza da waje kaza da gari kaza, duk a ƙididdige. Yana da shaguna a kasuwanni guda 3, shago a kasuwar gabas, shago a kasuwar yamma da kuma arewa. Yana da motoci guda 3 na hawa da kuma na gida da kuma na kaza. Yana da duk a lissafe. Sai a je gama alƙali sai ce to duk wanda yake bin sa bashi izo. Sai a zo a tare, sai a ce to shikenan kai wane ka kawo ƙara, bashin ka nawa ne tsakaninka da wane? Sai ya ce kaza da kaza da kaza, ina shaida gata. Sai a ce wane ya ce yana bin ka bashi, ga shaida, haka ne? Ya ce haka ne. Sai a ce shikenan ɗaya tsaya a gefe. Sai duk an ƙididdige, kowa ya yi ikirari yana bin sa bashi. Sai alƙali ya ce to kai bashin ka nawa ne? Wannan ya ce miliyan 10, wannan ya ce miliyan 3, wannan ya ce miliyan 7, duk a rubuce. Sai alƙali ya ce to shikenan a ƙididdige bashin. Sai a ce to bashin da ake bin sa miliyan 150 ne. Sai alƙali ya ce to shikenan a ƙididdige mallakar da ya mallaka, kadarori da akawun ɗinsa nawa yake. Sai a ƙididdige, sai a ga abin da ya mallaka a yanzu da kadarorin da abin nan miliyan 120 ne. Kaga nawa ake bin sa? 150. Abin da yake hannu kuma duk da kadara da ƙididdiga duk miliyan 120. Sai alƙali ya ce to ku masu bin bashi, kun ga yanzu abin da ake da shi ba zai iya biyan ku bashi duba, saboda haka kai mai miliyan 10 za a baka miliyan 7, kai mai miliyan 7 za a baka miliyan 5 ko miliyan 4, kai mai 500,000 za a baka 350,000. Haka za a ƙididdige, sai a lissafe gwargwadon wa'annan bashi ɗin da abin da yake ƙasa. Shikenan sai alƙali ya ce to kowa a bashi, a je sai a ƙiyasta abin nan ɗin kowa a bashi. Shikenan to Allah ya gafarta malam, ni ragowar kuɗi na ba. Sai ce ka yi haƙuri, yana nan bashi yana kansa. Duk lokacin da Allah ya yalwata masa, in ka ga ya samu arziki ka zo ka sake kai ƙara, ma'ana ka ɗaga kes ɗin, sai kuma abu diddigi a ga ɗan abin da itara, kuma sai a sake ragewa, har kuma dai a ga in kuma ya mutu bai biya ba dai ai an yi ƙoƙari, sai ku yi haƙuri a haɗu a can. To haka za a yi a lahira ma. Idan an zo an tsaya a gaban Allah, ga sallah mai kyau, ga tauhidi mai kyau, ga azumi mai kyau, ga zakka, ga aikin hajji, ga umara, ga kaza, ga sadaka, ga wane ne wane, duk an tare. Amma fa qad daraba hadha wa akhadha mala hadha wa shatama hadha. Hadisin cewa yayi ya daki wannan, haka ya ce daraba hadha wa shatama hadha, ya zagi wannan, ya shiga hakkinsa, wa akhadha mala hadha, ya ɗauki duke wannan. Kaga ashe a lahira ba batun dukiya ake ba, har da zagi, har da duka, duk wayannan za a kirdige. To in an zo fa yu'khaz min hasanatihi, sai a riƙa ɗiba daga ayyukan alherin. Manzo Allah sa ke cewa ja'a bi hasanatin ka amsalil jibal, ya zo da ayyukan alkhairi kamar tsaunuka, duwatsu manya. Ma'ana masha Allah, aikin alheri gashi nan da yawa, amma kuma yana da matsala a ɗaya sashen hakkoki. Sai a riƙa ɗiba min hasanatihi, ana biyan wannan mai duka, mai zagi, mai dukiya, mai kaza, ana rabawa har hatta tafna kullu hasana, har ayyukan alheri duk ya kare, akwai ragowar bashi bai gama biya ba. A lahira kuma ba jinkiri. Fa yu'khaz min sayyi'atihim, sai a ce to tunda babu abin da ya ragowa na alkhairi, to su a ɗebo zunubansu wanda ake bin bashi, fa yutra alai, sai a zuba masa zunuban, su a rage musu nauyin laifi, shi abin nan sai yi masa nauyi, aikin alheri dai babu ya kare, zunubi kuma dama gashi an ɗebo na wasu an jibga masa, sai ce sai a jefa shi gidan wuta. To wannan shine al-muflis, abin da zai faru a kiyama kenan. Kenan kar ka kalli wayannan ayyukan kadai na a daga an ka kalli hakkoki kowa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa tun a yau, yana nufi a duniya, ka barranta da kan daga hakkin mutane, Kar a je ranar da la dirhama wala dinar, babu kwandala, babu kuɗi a can. Innama ya ce kadai abin da yake can shine alhasanatu wasayyi'at, kyawawan ayyuka da munana. In an je lahira su kadai ake kallo. Yawwa, ka shiga hakkin wasu, kana da aiki mai kyau a ɗiba a biya su, Allah ya tsare. In babu mai kyau a ɗebi laifinsu a jibga mutum. To kaga kenan yana da kyau mutum ya riƙa kula da irin waɗannan. Duk abin da ka yi, kar ka kalli kawai ɗaya sashen, ka kalli ma ɗayan. Eh, masha Allahu, tauhidi yayi kyau, ka kiyaye, babu shirka, kana ƙoƙarin sallah, kana ƙoƙarin duk hakkin Allah, bayi fa. Malaki ta wa qad istanbata ma'ana hadha alhadith min alqur'ani ta'ifatun min alulama. Wasu malamai ma'anar wannan hadisin sun lalubo shi, sun fito da shi a cikin ayoyi na alqur'ani. Wa ta'awwalu, sun fassara qaulallahi ta'ala, faɗin Allah ta'ala, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi, wanda ya gaggauta a kwana biyu, zaman da ake amina na kwana uku ɗin nan, ya zauna kwana biyu sai ya bukaci i koma ainihin wato gari, ya koma Maka ibar Mina, fala isma alaihi, babu laifi a gare shi in yi haka, babu komai in ji Allah. Wa man ta'akhkhara, wanda kuma i zauna ya cika kwana na uku a Mina, bayan an gama ranar 11, 12, 13 kenan, ya zauna, fala isma alaihi, shi ma babu komai, babu laifi a kansa. Liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah, yayi takawa. Liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Ma'ana idan ka je yanzu aikin hajji aka yi, aka zauna a Mina, bayan an yi ranar 10, ranar babbar sallah kenan, an dawo Mina, za a zauna 11, 12, 13. To aka dawo Mina aka zauna 11, za a ga jama'a ana ta hada-hada, ana ta kai kawo, za ka ji normal. 12 washe gari ana ta hada-hada normal. Yamma na yi, in bacci ya ɗauke ka kana tashi sai ka ji tsit, ina mutane? Duk an koma Makka, duk an watse. To wa zai zauna? Sai liman taka. Amma lada ne, domin ai ka'ida kwana uku ake zama, an yi rangwame ne. To za ka yi zama? To ai sai mai tsananin tsoron Allah. To kowa ya daɗe, sai 'yan tsiraru kawai za ka ji ɗaya biyu ɗaya biyu kawai. To za ka ji kewa, za ka ji cewa duk an watse. To in ka yi haƙuri ka zauna ka cika wannan kwana na uku ɗin ka kwana, to za ka samu lada mai yawa. Kuma alama ce ta me? Ta taƙawa da tsoron Allah, domin aiki ne na alkhairi. Amma mutane ba su da haƙuri, so sun gwammace kawai a to a koma maka me za a yi? Sai a tafi kasuwa, sai a bi gidan abinci, ko a tafi yawon kallo, shikenan. Wana ya fi wannan zaman da za a yi na ibada da zikiri da sallah amina, wadda aikin bauta ne wadda mutum zai samu lada mai yawa. Ya gwammace ya bar wannan ya yi ina, ya je kasuwa, ko ya riƙa bin tituna yana yawon kallon gine-gine, yawon buɗe ido, ya bar ibada. To kaga sai mai takawa. To malamai suka ce wannan aya din bi anna man qada nusukahu, tana nuni akan cewa wanda i gama ibadarsa ta aikin haji, wa raja'a minhu, ya dawo gida, fa inna athamahu tasqutu anhu, zanubansa za su zube ga barinsa. Idza ittaqa Allah azza wa jalla fi ada'i nusukihi, idan ya ji tsoron Allah ta'ala yayin da yake aikata aikin hajji. Wa sawa'un, duk ɗaya yake, nafara fil yawmil awwal min yawmayn nafar muta'ajjilan, yayi ya bar wato Mina, shine nafar, nafara, ya bar Mina ya tafi Makka, min yawmayn nafari, wato al-yawm fil yawmil awwal, a ranar farko, min yawmayn nafari muta'ajjilan, a ranar da aka ce babu laifi mai gaggawa ya iya tafiya, sai yayi gaggawa ya tafi, aw ta'akhkhara ila yawm Thani, ko kuma ya haƙura ya zauna har rana ta biyu. In yayi haka, to in dai ya bi Allah cikin aikin hajjinsa yayi da'a, to zai samu lada, kuma zanubansa za su zube baki ɗaya gabarinsa. Wa fi sahihaini annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo a cikin sahihaini Bukhari da Muslim, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala yake cewa alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji karɓaɓɓe wanda ya cika sharuɗansa da duk abin da ya kamata, babu wata sakayya da za a yi ga wannan mai aikin hajji in ba a bashi gidan aljanna ba. Duk wanda ya je aikin hajji ya cika sharuɗa, ya yi duk abin da ake so, to ba yi da sakamako a wajen Allah face mai gidan aljanna. Wa fi sahih Muslim, ya zo a littafin sahih Muslim, anhu sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala yake cewa alhajju yahdimu ma qablahu.
Aikin hajji yana rushe kurakuran da ke gabaninsa. Ma'ana in mutum ya je aikin hajji yana da kurakurai, in ya dawo gida to zai dawo babu kuskure ko ɗaya tare da shi, zunubansa duk an yafe masa. Fal hajjul mabruru, mala ya ce hajji wanda yake karɓaɓɓe, yukaffiru sayyi'at, yana kankare zunubai, wa yujibu dukhulal janna, yana wajabta shiga aljanna. Wa qad ruwiya, an rawaito annahu sallallahu alaihi wasallama su'ila an birril hajji, an tambaye shi game da menene alhajjul mabruru, wanne ne alhajj wanda yake da birri. Alhajjul mabrur shine hajji wanda aka yi akan birri. Aka ce menene birrin ya ma'aikin Allah, wanda idan mutum yayi aikin hajji a kansa zai dawo gida ba shi da zunubi ko ɗaya, menene in yayi a wajen aikin hajji? Kala, sai ce it'amu ta'ami, ciyar da abinci, wa tibul kalami, da kyautata magana a lokacin aikin hajji. Ka san aikin hajji musamman a wancan zamani wanda zai je mafi yawa, tunda babu arziki mai yawa za a je guzurin ɗan kaɗan ne. Amma tunda mutum yana neman lada, shi yasa ma kamar mutanenmu nan 'yan Najeriya, in ka je ƙasar Sudan, idan ka kasa mutanen Sudan gida huɗu, kashi ɗaya duk 'yan Najeriya ne, kashi ɗaya bisa hudun Sudan duk 'yan Najeriya ne. Kuma duk wanda suka tafi aikin haji ne sai suka zauna a can, saboda ta Sudan ake tafiya, a nan ne abin nan bakin ruwa Maliya inda ake tsallakawa. To duk wanda ya je dama zai je ne da nufin zai je ya yi sana'a, zai yi noma, ya samu guziri, sai ya tsallaka ya je aikin hajji. In ya dawo kuma sai ya zauna yi noma, ya samu guziri ko ya sana'a, kuma sai ya kamo hanya ya dawo gida. To kuma mutanen mu dama su ba su da damuwa, in mutum ya bar gida dama sallama yake a wancan zamani, ya ce to Allah ya haɗa mu da alheri ko a duniya ko a lahira, shikenan. Haka ake yi. In an tafi sai shikenan, sai an ga in mutum ya dawo fa ne bai dawo ba dama an yi sallama, shikenan, kamar mutum ya tafi kenan, ba zai kuma dawowa ba. To dama shi ya yi sallama, in ya tafi ya ɗan ga ya samu arziki, abu ya yi kyau, kawai ya zamansa kenan. To da yawa suna nan, to abin da ake tafiya ba shi da yawa guzurin. To saboda haka ana so a ciyar da abinci a yayin mai aikin hajji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je aikin hajji, raƙumi nawa tafi da shi? 100, dan ciyarwa, ba dan komai ba, dan ciyarwa. Raƙumi 100 ya tafi da shi, kuma ya yanka baki ɗaya, kuma ya ce a yi sadaka da shi baki ɗaya, har da me, har da shimfiɗar da ke kan raƙumin da kuma igiyar da ake ja, duk ya ce a ba da sadaka, ya ce kar a aje komai. Saboda me? Saboda daga cikin aikin hajji mai falala shine ka ciyar da abinci a aikin hajji. Mutanen da an za su je aikin hajji ana zuwa da hadaya, ma'ana kyauta da za a kai don a ciyar da waɗanda suka je aikin hajji. Saboda haka daga cikin aikin hajji mai nauyi mai daraja shine wanda aka yi mai aka ciyar da abinci a lokacin aikin hajji. Sannan kuma aikin hajji wato ana taruwa da yawa, mutane daban-daban daga wurare daban-daban, wani mafi yawa ba wai karatu ke gare su ba, kuma ɗabi'un kowa daban ne. So in aka je aikin hajji ana buƙatar mai haƙuri, saboda za ka ci karo da mutane iri-iri, za a dungure ka can, watakila wani ma ya gaya ma magana, watakila mutane ne to daban-daban daga nahiya daban-daban. To kaga aikin hajji yana buƙatar mai haƙuri. Kar ka faɗi kalma sai mai kyau, kai haƙuri, ko an ɓata ma ka faɗi kalma mai kyau, kai haƙuri a aikin hajji yana daga cikin abin da zai ba wa aikin hajjinka nauyi da kuma lada. Nauyi da kuma lada shine haƙuri. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa fala rafatha wala fusuqa wala jidala. To jidal, kaga ai jidali ma'ana musu da hayaniya da wane ne, saboda ko a yanzu ma da aikin hajjin ake zuwa da tsari ma, ma'ana irin yadda kowa ake ware masa guri a yi wa, kaga sai dai kai haƙuri. Saboda watakila wani zai zo i zauna ma a waje, wani za ka aje abu ya ɗauka, wani zai ture ma wani abu, haka dai haka dai, dole kana buƙatar mai haƙuri. Kuma mutane za ka tadda aikin hajji da yawa wasu ba fahimta ce da su ba, sai mutum ya hankaɗe ka, ka ce malam ba gani ba, sai ka ga ya harare ka kuma, to ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri, ya za ka yi da shi? Kuma ba yaren ka yake ji ba, kai kuma ba yarensa kake ji, shi kuma haka dai, ya za ka yi to? Ko kuma yi maka wani abu haka wadda ba haka ya kamata ba, to ya za ka yi da shi? Sai dai haƙuri. Ko a wajen shiga ban ɗaki sai ka yi haƙuri, saboda wani in ya matsu ka yi layi minti 15, minti 20, 30 kana layin shiga ban ɗaki fa, sai ka zo saura mutum uku kawai wani sai ya zo kawai, ko kawai sai ya shige ya shiga ban ɗaki, kamar ka tako shi Ka ce ni na yi minti 20 30, ya za ka yi? To amma ya za ka yi? Wataƙila ya fi ka matsuwa, kawai zai zo ya wuce gaba ka shiga, ya za ka yi da shi? To za ga mutane suna ta faɗan maganganu saboda mai haƙurinka sai ka ninninka aikin hajji. To kaga shi yasa manzo Allah ya ce aikin hajji mabruri wanda aka ciyar da abinci kuma aka faɗi kalma mai kyau daddada, zai ba da nauyi ga wannan aikin hajji. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya rawaito a Mustadrak da kuma Imam al-Baihaqi a Sunan ɗin shi Kubra, cewa aikin hajji mabruri shine wanda aka ciyar da abinci kuma aka faɗi kalma mai kyau. Fal hajjul mabruru, mala ya ce hajji wanda yake karɓaɓɓe mabruri, majtama fihi fi'lul amali albirri, shine wanda aka sanya aikin alkhairi a cikin sa, ma ijtinabi amalil ithmi, kuma aka nisanci aikin sabo. Fama da alhajju li nafsihi, Alhaji bai taɓa wata addu'a ga kansa ba, wala da alahu ghairuhu, ko kuma wani yayi masa addu'a bi ahsana, fiye da mafi kyan addu'a min addu'a bi an yakuna hajjuhu mabruran. Babu addu'a da tafi daraja ga Alhaji ka ce Allah ya karɓan maka hajji, ka ce ja'ala Allahu hajjaka mabrura, hajjan mabrura, ko kai ka roki Allah ka ce ya Allahu ya rabbi ij'al hajji mabruran. Ba la addu'a tafi wannan girma, saboda ai hajji mabruri shine abin da kowa yake buƙata. Dalili, in ka same shi to shikenan magana ta kare, zaka dawo gida baka da zunubi ko ɗaya, kamar yau aka haife ka. To wannan yake nuna muhimmancin alhajj almabrur. Malai ce lil Hajj almabruri alamatun takhfa, sai dai kuma hajji mabruri akwai wasu alamomi waɗanda ba a gane su, ba kasafai ake fahimtar su cewa suna cikin ayyuka da ake cikin aikin hajji mabruri ba. Yace qila lil Hasan, an ce da Hasan al-Basri, al-hajj al-mabrur jazaohu al-janna. Aka ce ya al-Hasan, ai an ce hajji mabruri ya ma zo a hadisi ko sakamakonsa shine gidan aljanna. Qala, sai al-Hasan ya ce ayatu zalika, alamar hajji mabruri, an yarji a zahidan fi dunya raghiban fil akhirah, shine wanda ya dawo daga aikin hajji ya zamo ya dawo gida yana kwaɗayin lahira kuma yana kyamar duniya. Ma'ana ya je saboda Allah wajen da ibauta wa Allah shi kaɗai, kuma ya yi ta addu'a yana roƙon Allah gidan aljanna. Ayyuka ne da ake dan a samu aljanna. To wanda ya je aikin hajji ya dawo gida, ana sa rai ya yi me? Ya zamo yana kwaɗayin aljanna kuma yana wato kyamatar duniya. Wa qila lahu, aka ce da shi jaza'ul hajjil mabrur al maghfira. Ai hadisi ya tabbata sakamakon hajji karɓaɓɓe shine gafara daga Allah. Kala, sai ce haka ne, ayatu zalika, amma alamar haka, an yada'a sayyi'a ma kana alaihi min al'amal, shine in mutum ya dawo gida ya zamo duk ayyukansa na sabo ya daina. In yayi haka to alamar hajjinsa ya zamo karɓaɓɓe kenan. Alamar hajjinsa ya zamo me? Karɓaɓɓe kenan. Kenan wannan su ne alamomin hajji mabruri. Mutum ya je ya zamo ya wanke zuciyarsa har ma yana ƙaunar ya samu aljanna, saboda waje ne na ibada, kuma ya je ya shagala da ibada tsawon lokaci. In an je aikin hajji mafi yawan lokaci ibada ake yi, har ya zamo yana kwaɗayin aljanna, har ya zamo duniya ta fita ma daga ransa. To wannan alamar hajji ya yi kyau kenan. Na biyu kuma shine in mutum ya dawo daga aikin hajji a ga duk ayyukansa sun canza, ya zamo mai da'a, ya daina sabon Allah. To wannan alama ce ta me? Ta cewa hajji ya karbu, hajji ya karbu. To saboda lokaci ya kamata mu ƙarasa a nan, to amma dai a yanayin yadda ake karatun lokacinsa ya yi. Saboda haka darasi na gaba insha Allah ta'ala sai mu ƙarashe wannan, wanda shine ƙarshen bayani na watan al-Muharram. Allah ta'ala ya ba mu dacewa da kyautata ayyuka, ya ba mu ikon tuba, ya yafe mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Muna roƙon Allah cewa ya yaye mana dukkan damuwa da muke ciki. Yanzu ɗan uwa da muke zaune tare yake ba da labari, wasu ƴan uwa abokan arziki sun tafi Sokoto ɗaurin aure, sun dawo an kama su, kowane ana cewa miliyan ko 30 ko nawa za a bayar. To ga wannan musiba ce ba karama ba. Muna roƙon Allah ya yaye mana wannan musiba, Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya yaye mana dukkan musiba a wannan ƙasa. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayin talakawansu. Allah ta'ala ya ba su ikon maganin dukkan wannan matsaloli.
Allah ya yafe mana kurakuran mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.